Allah yana cewa innama qauluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Umarninmu ga dukkan abin da muka ga dama, li shay'in idza aradna, ko menene in muka so ya faru, to tsakanin shi da faruwar shine kawai mu ce kun, harafi guda biyu, kafin da nuna. Shi yasa wani mai hikima yake cewa wa rizquka bainal kafi wan nuni, ka sani duk abin da kake nema a bayan ƙasa yana tsakanin kafin da nunun ne. Allah ya ce kun. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccinmu mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana mai albarka, rana mafi daraja a cikin kwanakin sati. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana dacewa da alkhairan duniya da lahira. ‘Yan uwa masu albarka, a wannan masallaci na Annur, wanda ya zama haske ga al'umma, a wannan rana huɗubar mu aya ce daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ambata a cikin littafinsa mai daraja. Ayan nan duk wanda ya fahimce ta tana kawo masa farin ciki a rayuwarsa, tana ƙara masa natsuwa, tana ɗebe masa damuwa, tana ƙara alaƙantar da zuciyarsa da mahalicci. Allah yana cewa innama qauluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Umarninmu ga dukkan abin da muka ga dama, li shay'in idza aradna, ko menene in muka so ya faru, to tsakanin shi da faruwar shine kawai mu ce kun, harafi guda biyu, kafin da nuna. Shi yasa wani mai hikima yake cewa wa rizquka bainal kafi wan nuni, ka sani duk abin da kake nema a bayan ƙasa yana tsakanin kafin da nunun ne. Allah ya ce kun. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccinmu mai kowa mai komai, wanda duk lokacin da ya so faruwar abu sai ya umarce shi da cewa ka kasance, sai ya kasance. Ina shaidawa da cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wanda shi kaɗai ya cancanta a bauta masa ba tare da an haɗa shi da abokin tarayya ba. Ina shaidawa cewa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzansa ne, wanda Allah ya aiko da haske domin ya haskaka mana hanyar mu zuwa samun tsira ta duniya da lahira. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallama, da shi da mutanen gidansa da sahabbansa da alayensa da dukkan waɗanda suka bi bayansa da koyi da shi da kuma tabbatuwa akan gaskiya har zuwa ranar tashin alkiyama. ‘Yan uwa masu albarka, nasihata ga zuciyata ga reku masu sauraro ita ce mu yi ƙoƙari mu ƙara himmatuwa wajen tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Don tsoron Allah ita ce hanyar da take ɗaukaka darajar bawa, ta matsar da shi kusa da Allah subhanahu wa ta'ala, ta azurta zuciyar bawa da tsarki, ta miƙar da tunaninsa da ɗabi'unsa da mu'amalarsa, ta ɗora su akan hanyar nasara har ya dace da alkhairan duniya da lahira. ‘Yan uwa masu albarka, daga cikin ayoyi masu tsananin tasiri a kan zukata, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, innama qauluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Umarninmu ga duk abin da muka ga damar ya faru, in ji Allah, kawai shi ne mu ce masa ka kasance, sai ya kasance. Wannan aya mai daraja tana nuna mana waye Allah, tana nuna mana ƙudurar Allah, tana nuna mana buwayarsa, tana nuna mana kaiwarsa matuƙa wajen izza da ɗaukaka. Tana tabbatar mana da cewa babu abin da ya gagara Allah a bayan ƙasa.
Tana tabbatar da cewa duk abin da Allah ya so ya faru zai faru a lokacin da ya so ya faru, ta yanayin yadda ya so ya faru, a fuskar da ya so ya faru. Wannan ke nuna ma zukatanmu cewa ashe babu wata matsala da take da girma a gaban Allah, babu wata buƙatar da ta gagar Allah ya amsa ta, babu wata addu'ar da za ka bijiro da ita kana yi ka riƙa tunanin kai wannan abin kamar da wahala. Kai ne kake ganin haka, amma daga kai ka kalli halittar sama sai ka tuno wanda kake roƙa. Mu duba yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe ayar da lafazin innama, wanda wannan lafazin lafazi ne da yake nuna duk wani abin da zai faɗo a ƙwaƙwalwarka, ko ka yi tunani ko ka gani a rubuce ko a baka labari, da abin da ma ba za ka iya hararowa da ƙwaƙwalwarka ba, duka sun shiga cikin wannan lafazin. Tsakanin faruwar abu da faruwarsa, to Allah ya ce ya kasance, zai kasance. ‘Yan uwa masu albarka, wannan ayar tana da ‘yan uwa a cikin Ƙur'ani. ‘Yar uwarta ta kusa, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Irin waɗannan ayoyin suna sanya zukata, suna sanya ma zukata ƙara kyautata zato ga Allah da yadda da cewa ashe watan wata rana abin da nake hankoron in samu, in dai Allah ya rubuta kuma ya kaddara zan samu. Babu mamaki wani mara lafiya ne shekara ɗaya, shekara biyu yana ta fama da jinya. To shakuruminka tsakaninka da warkewa, Allah ya ce warke, shikenan ka warke. Babu mamaki wani family ko wani gida ne an daɗe da aure ana jiran 'ya'ya. Duka ba daga ku ba ne bayan Allah, abinda ya rage kawai Allah ya ce a samu 'ya'yan, shikenan. Kamar yadda ta kasance da Annabi Zakariya. Babu mamaki wani daga cikinmu basussuka ne suka yi masa ɗaurin minti, matsaloli sun yawa. A'a, bawan Allah wanda ya azurta wancan har ka ci bashi a wajensa, to shi yake da ikon ya azurta ka. Kila wanda ya ci bashin a wajenka wata rana ya zo ya ka ci bashi a wajensa, kila wata rana shi zo ka rufa masa asiri ka bashi bashi. Allah subhanahu wa ta'ala yana da hanyoyi mabambanta na isar da alkhairai ga bayinsa idan ya so faruwar haka. A'a, ƙila alaƙa ce tsakanin bawa da mahaliccinsa, zunubai sun yawa, yana tuno ayyukan ashe da ya jiya da shekaran jiya ya saba ma Allah, an taqula nafsun ya hasrata ala ma farratu fi jambillah. Ya tuno kaza, ya tuno kaza, ayyukan asha, hankalinsa ya tashi. To shakuruminka idan ka koma ga Allah, tsakaninka da ka zama bawa mai tsarki, kawai Allah ya ce kun, kawai sai ka ga wancan mutumin kila ya zama limamin garinsu, kila ya zama limamin anguwansu, kila ya zama abin buga misali wajen tsarki da kyakkyawar alaƙa da mahalicci. Wannan aya mai daraja jama'a, daga cikin manya-manyan darasan da take koyar da mu, tsantsanta dogaro ga Allah. Idan na san cewa Allah ne mai irin wannan ikon, to me yasa zan riƙa tunanin wane da wance za su iya hana ni ko kuma za su iya isar da ni, bayan ga mahaliccin sammai da kasai wanda cikakken iko da izza da buwaya duka nashi ne. Wannan aya jama'a tana mantar da zuciya ta riƙa tunanin wani abin halitta saboda kyakkyawar alakanta da mahaliccin halittu gaba ɗaya. Wannan aya ba tana nuna cewa mutum ya zube, ya zauna, ya shantake, ya ce in Allah ya so ai zai ce kun, kawai ina masallacin nan sai in ganni na zama kaza. A'a, ba ta nufin haka. Ka yi abin da za ka iya, ka bi hanyoyin da ya kamata ka bi. To amma kada ka dogara akan hanyoyin, ka dogara ne akan Ubangijin da ya samar da hanyoyin. Wannan shine ɗaya daga cikin manyan darussan wannan aya. Har wala yau, 'yan uwa masu daraja, wannan ayar tana nuna mana cewa Duk wata hanyar da za mu bi domin mu samu wani amfani, mu gane cewa ita kanta hanyar ba ita ce take samar da tasirin ba. Saboda haka lokacin da kaina ke ciwo, zan ɗauki Panadol ko paracetamol in sha. Asali ba shi paracetamol ɗin ne yake ba da warkarwa ba. A'a, Allah ne zai ƙaddara warkarwar ta sanadiyar wannan ƙwayar da mutum ya sha. Idan Allah ya ga dama, sai ka warke da shaƙan iska daga ka fita daga masallacin nan, kawai da ka zaran ka shaƙi iska, shikenan sai ka warke. Ƙila ma wani ne zai zo kusa da kai ya sanya wani turare kusa da kai, ƙanshin turaren sai ya warkar da kai, saboda Allah ya yarda wannan ƙanshin ya zama silar warkarwa. Dukiya da Allah ya azurta mu da ita ba ita take ba da jin daɗi da natsuwa ba, ba ita take cika ma bawa muradinsa ba, sai idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara duk abin da ya ƙaddara ta sanadiyar wannan dukiyar ko wannan tsabar da Allah ya ɗora a kan hannun bawa. ‘Yan uwa masu albarka, mutane da za ka je gabansu ka nemi agajinsu, asali ba su ne masu ba da agajin ba, Allah ya bullo da agajin ne ta hannunsu. Saboda haka su ma fahim fihi sawa, da kai da su a wannan babin duka babi ɗaya ne kuke. Allah ne subhanahu wa ta'ala mai yi kuma mai bayarwa. ‘Yan uwa masu albarka, Ƙur'ani mai daraja da albarka cike yake da misalai mabambanta waɗanda suke nuna mana fassara ta kai tsaye akan ma'anar wannan ayar. Mu tuno da Ibrahim alaihi salatu wassalam, lokacin da abokanan gaba suka wurga shi a cikin wuta. Me dalili? Saboda kawai ya ce a bauta ma Allah shi kaɗai. Saboda yana so a fahimci inna ma qauluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun, tsantsan tauhidi. Da aka wurga shi a cikin wuta, domin Allah ya nuna ma bayansa ita kanta wutar baiwa ce ga Allah, ba ita take ƙonawar ba, Allah ya ƙaddara ƙonawar ne a jikinta. Shi yasa Allah yake azabtarwa da zafi kamar yadda yake azabtarwa da sanyi. Idan da zafin ne yake azabtarwa, to me yasa za a azabtar da sanyi? Annabi Ibrahim yana cikin wannan yanayi, sai kun ta bayyana, kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kai tsaye nan take sai ga wutar ta juye, ta rikide, ta koma rahama da sanyi da waje mafi daɗi a wannan lokacin ga Annabi Ibrahim. To tuno wannan iko na Allah, tuno da matsalolinka. Ina jin duk girman matsalolinka da damuwarka ba ta kai girman wancan wutar da aka rura domin cutar da annabin Allah ba. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tsinci kanshi da shi da sahabbansa da mabiyansa a cikin wani yanayi mai tayar da hankali. Fir'auna da shi da rundunarsa sun biyo shi domin su ga ƙarshensu. Ana tafiya sai gashi sun zo ƙarshen hanya, sai kogi a gabansu. Bayansu kuma Fir'auna ne. Kuma ko kusa ko alama ƙarfin Musa alaihi salatu wassalam da mabiyansa bai kai a kwatanta shi da ƙarfin Fir'auna ba. Sahabban Musa alaihi salatu wassalam abin da suka hango a wannan lokacin halaka. Falamma tara aljama'an qala ashabu Musa inna lamudrakun. To amma da yake Musa ya san inna ma qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun, sai ya ce kalla inna ma iya rabbi sayahdi. Ina ya kuke irin wannan maganar? Ai ina tare da ko tare da ni akwai Ubangiji na mai tausayi na, to da yardar Allah zai bani mafita. Me ya faru? Sandar Musa aka ba da umarni cewa to wannan tekun buga kogin nan da sandar da take hannunka, kowa yana gani. Kafin kyaftawa da bismillah, Musa alaihi salam yana buga kogi da sandarsa, fanfalaka fakana kullu firqin kattawdil azim. Kai tsaye a daidai wannan lokacin, babu process, babu abu mataki, instantly kai tsaye wannan tekun ya daskare.
Har malamai suka ce duk ruwan da ya yi, duk ƙugiyar ruwan da ta yi sama, to a saman ta daskare fa, bata dawo ba. Duk wani ruwan da ya yi ƙasa yana gabas yana gangarowa, a haka ya daskare. Take a nan kuma hanya ta buɗe, ko laka ko taɓo babu a cikin hanyar nan. Yabasan, Allah ya ce busasshiyar hanya, ka allam tagna bil ams, kamar ruwa bai taɓa kasancewa a wannan wajen ba. Wannan fa shine mahallicinka, shine fa ka zauna a masallacin nan yanzu za ka yi sallah don neman yardarsa. To mecece matsalar ka, bawan Allah? Kana da Ubangiji mai irin wannan ikon. Yunus alaihi salatu wassalam ya tsinci kanshi a wani yanayi da yake karatu gare mu. Gashi kifi ya haɗiye shi, gashi a tsakiyar kogi, a ƙarƙashin kogi, cikin duhun ruwa. Amma da yake zuciyar ta san inna ma qauluna, ta san inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Yunus sai ya buɗe akwatin zuciyarsa, ya gana da mahaliccinsa tare da ƙanƙan da kai da cikakkiyar miƙa wuya ga Allah. Fanada fi dhulumat alla ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Take ana dama kifin nan da ya haɗiye shi bawa ne na Allah. Sai gashi Allah yana baka labari yana cewa fa nabadnahu bil ara'i wa huwa saqim wa anbatna alaihi shajaratan min yaqtin. Har ma wata kulawa ta musamman ya samu bayan kifi ya zo ya amayar da shi a gabar kogi. Duk wata matsalar ka, bawar Allah, a wannan rayuwar dai bata kai cikin kifin da ya haɗiye Yunus alaihi salam ba. To amma ka ji abin da ya faru. ‘Yan uwa masu albarka, a gurguje, duka waɗannan mu'ujizozi da abubuwan ban mamaki da suka faru da waɗannan bayi na Allah masu daraja sun faru ne fa ta sanadiyar kun fayakun ko fakan sai ya kasance. Duk zuciyar da ta san ta fahimci wannan ayar, jama'a, kyakkyawar fahimta, ba za ta taɓa yanke ƙauna daga rahamar Allah da falalarsa ba. Saboda me? Saboda duk lokacin da ciwo ya ƙara ruruwa, wutarsa ta ci gaba, mutum yana nan zuciyar tana tuno da cewa kun ake jira, kuma Allah ya ɗeban ma wannan ciwon ko cutar lokacin da ya keɓanta da sanin yaushe za ta ƙare. Matsaloli ne suka yi yawa, mutum yana kallon matsalolin, amma da ya tuno da girman Allah sai ya raina matsalolin saboda sanin girman mahalicci. A'a, wata damuwa ce dai a cikin rayuwa ta yau da kullum, sai mutum ya kalli halittun sammai da ƙasai ya ce wanda ya wannan halittar, ko shakka babu, babu abin da ya gagare shi. Saboda haka babu abin da zan buƙata a gaban Allah subhanahu wata'ala in riƙa tintintinin shin zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Wanda ya halicci sammai da ƙasai, ya halicci rayuwa daga mutuwa, ba ka ganin cewa izzarsa da buwayarsa ta fi ƙarfin matsalar da kake ciki? Wanda ya iya raba tsakanin ɓangarori biyu na teku, ya samar ma Musa da mutanensa da hanya, ya mai da wuta ta zama sanyi da ni'ima ga bawansa Ibrahim alaihi salatu wassalam, ya fitar da Yunus daga tsakiyar mako mafi zurfin waje a cikin teku, daga cikin kifi. Ba ka ganin waɗannan darussa ne ga zukatanka, ka gane cewa mahaliccin da ya yi waɗancan abubuwan shi ne a jiya, shi ne a yau, shi ne a gobe, shi ne kuma abadal abidin? Bawan Allah, kwantar da hankalinka a kan rayuwa, ka mai da zuciyarka ta fuskanci mahaliccinta, ka lizimci addu'a tare da tsabar yaƙini da sanin Allah subhanahu wata'ala cewa zai yi abin da ya so lokacin da ya so. Ka kyautata masa zato, ka ci gaba da yi masa biyayya, yi ƙoƙari ka zama akan tafarkin gaskiya. Rahamar Allah da arzikinsa ba sa ƙarewa. Shakurmanka, ka koma ga mahaliccinka. A komawarka gare shi, a nan ne ake samun tsira, a Nan ne ake samun mafita daga matsaloli. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye mana dukkan damuwoyinmu, ya yadda da mu, ya azurta mu da yardarsa, ya shiryar da mu, ya shiryar da zuri'armu da 'ya'yanmu, ya tabbatar da mu akan gaskiya da riƙo da tafarkin gaskiya da tabbatuwa akan hanyar gaskiya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.